Allah cikin ikonsa kana cikin ɗakin ɗaukan wannan shiri amma a wani wuri a ɓoye.
Na'am.
Ka ji yadda aka fafata a kanka, wani na caccakakka, wani na yabonka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ya kaji a zuciyarka?
A dole ka san idan aka ce ga wani yana yaban ka, ka ji ka so abun. Dole idan aka ce ga wani yana suka ka kuma ka ɗan ji ka ji, amma wannan ba zai hana a soke ka ba. Kakan ji cewa da baka san kana yin abu ba. To lokacin da ka ji an soki wannan abun, kai kuma za ka lura da cewa okay, to ya kamata in gyara gaba saboda kar gaba a zo a sake sukan wannan abu.
Wai ka yi waƙoƙi da dama.
Ba laifi.
A cikin waƙoƙin da kai kana da wata bakan damiya kuwa?
Eh, ni kusan ina da waƙoƙi da dama wanda mutane kan ce waccan ce bakandamiyata, waccan ce bakandamiyata, waccan ce bakandamiyata. To ba yadda za ka yi, a kusan wato masoya su suke zaɓan ma bakandamiya, amma ni a raina akwai waƙa da zan ɗauka in ce ita ce bakandamiyata. A ran 'yan kallo akwai waƙar da za su ɗauka su ce ita ce Haka ne, abun yana faruwa dama.
Sun bakan damiyar su. Wannan gaskiya ne. To shi kenan mu dawo kamar wasu ƙasashe ko wasu wurare da mawaƙa suke yin al'amuransu na waƙoƙi.
Na'am. Na'am.
Za ka ga cewar wani mawaƙi, za ka ga mawaƙi ne amma wataƙila ma bai taɓa rubuta waƙa ba, amma za a rubuta a bashi kuma yayi.
Mm. Mm.
Ya abun yake a wurinka? Duk waƙoƙin da kake kai kake rubuta ko kuma a'a ana rubuta maka ka rera?
Eh, shi wannan abun da ka faɗa abu ne mai kyau. Ƙasashen da aka ci gaba kuma duk inda aka ci gaba a harkar waƙa, akan samu wani kawai aikinsa rubutu, wani kuma aikinsa kawai ya rera, wani aikinsa ya yi composing kiɗa, wani aikinsa ya buga jita.
Ya, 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 ya. Gaskiya ne.
To duk ana rarraba abun don kowa ya samu abun da zai yi. To mu kuma a nan sai ake ganin kamar cinyewa ce ka zo kana rubutu, kana rerawa, kana haɗa kiɗa. Yes, gaskiya talent ne, baiwa ce Allah ke ba mutum. Amma kuma kana haɗa wa kanka gaskiya zafi yayi yawa sosai.
Pressure. Eh, da yawa gaskiya ne wannan.
Tun kana yin abu mai kyau ka dawo kana yin mara kyau. A Nazifi Asnanic yakan yi waƙa da kansa kuma ina rubuta da kaina. Amma hakan bai hana cewa ina da waƴanda suke rubuta mun waƙa a gefe ba. Amma hakan na sa sai ka duba ka ga waye zai iya ma rubutun da za ka ji cewa ka gamsu da shi sannan za ka zo ka karɓa.
Da ya dace.
Shi ne abin da yake faruwa.
Gaskiya ne. Akwai kuma wani abu da zaka je mutane da dama yakan zama kamar ƙalubale wurin ku da kuke yin waƙa.
Na'am.
Akan ce akan yi amfani da wasu kalmomi wanda ba su dace ba. A'a, kukan yi amfani da wata hikima ne wurin idan ka rubuta kawai ka shiga studio kai, ko kuma in ka rubuta ka ba wa wanda ya dace shi ma ya duba kafin ta fito.
Eh, wannan yana faruwa shi ma idan kamar yanzu a yadda nake Nazifi Asnanic, idan na rubuta waƙa to akwai na gaba da ni waƴanda in sun nuna kansu cewa eh sun ba da lokaci a zo a ba su su duba ɗin, zan iya zuwa in ba su. Amma saboda gaskiya mu a nan abin yana ɗan yi mana ɗan rashin ka ji wa'innan mutum ya ce kai I'm busy, ina wani abu da yawa saboda haka ba za ka same ni ba. To sai mu zauna da kanmu mu tace mu gyara. In ya so kawai muna tunanin shi ne bara mu yi tukunna sai masu sauraro su gaya mana cewa wannan abin ya yi ko bai ba.
Wani lokaci za ka ga mawaƙi yana da yanayi da ya dace da yake ƙirƙirar waƙa.
Mm.
Sannan a wannan lokacin ya fi samu in ce inspiration na ƙirƙirar ita waƙar. Ban sani ba Nazifi ko yana da irin wannan yanayin.
Gaskiya ina da shi. Misali idan kamar yanzu ina son in yi waƙar soyayya, akwai yanayin da nake nema. Idan ina so wani ya ƙuntata mun, akwai yanayin da nake nema. Kuma sannan kana iya cin karo da kuma kari kawai ko da tafiya kake yi kawai ka ji kawai abin ya faɗo ma. Wannan ne muke gode wa Allah da aka ɗan samu ci gaba irin na waya, za ka yi sauri ka yi recording ɗin abunka ake.
Eh, ka ɗauki karan kenan.
Eh gaskiya.
Na gode.
Na'am.
Kukan yi especially in ɗauke ka kai a matsayin misali, kakan yi wasu waƙoƙi ka ji mace kake waƙa. Misali akwai waƙar da ka yi da Ali Jita, zan iya tuna ko Halimatu Sadiya, mace ake wa waƙar.
Mm. Uh, uh, uh.
Kuma kai kakan ɗauki wasu waƙoƙi ka yi wa mace waƙa. A cikin duk waƙoƙin nan da kake wa mata, dukkaninsu gaskiya ne ko kuma a'a kawai fiction ne yake zuwa, ko kuma akwai wacce da gaske ne akwai ta an yi ta kuma an yi?
Mm. Mm, mm. Eh, yana faruwa wannan. Misali idan yanzu na ga dama zan yi waƙa, duk sunan da na ji ya taho mun ya faɗo mun kan tune ɗina, kan kari na, yana faɗo mun kawai zan ɗora waƙa a kansa ba zan goge shi ba. Za ka yi ta expect, za ka yi ta zaton gaske ne amma ba gaske ba ne.
Eh,
Amma akwai waƙa sunayen kuma da zaɓa ake. Misali sunan matata Fatima. To duk sanda zan yi waƙa da suna Fatima, matata kawai nake tuna sai in wannan waƙa.
eh, ita kake wa waƙar, waƙar ta ce.
Eh kawai sai in je in mata, eh ta tace.
To wasu mawaƙa sukan ga kamar mawaƙa irin na da, misali zan ɗauka kamar Ɗan Ƙwairo, Alhaji Mamman Shata, da an ce ga kyamara nan, yi wa kyamara waƙa sai ka ji gangan gangan sai kyamara ta kawai ka ji baituka na zubowa.
Mm, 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 mm,
Ban sani ba kana da irin wannan nasibin ko kuma a'a kai waƙa sai ka samu lokaci ka zauna da nutsuwa kake yin ta.
mm. Eh, da yake ka san shi talent duk baiwa baiwa ce.
Na'am.
Akwai wanda in kamar ka faɗa kana cewa masa kaza kawai sai ya fara yi mishi waƙa.
Eh,
Akwai wanda ka ce mishi mawaƙi ne babba amma ka ce mishi waƙa ba zai iya ba gaskiya.
ba zai ba sai ya samu nutsuwa da nazari.
Ni kuma ina da wani abu ɗaya kawai. Idan alal misali yanayin waje ya burge ni, ba ruwana kawai. Yanzu kamar yadda wajen nan na ga da jama'a, in dai zan ɗora waƙa kawai ɗora kayata zan yi. Kawai za ta zo mun kuma zan yi ta.
Amma idan kawai na ji kawai bana cikin mood ɗin, gaskiya in ko me za ka yi mun ba zan iya rubutu ba kuma ba zan iya yin waƙa ba.
Akwai wani abu da yake kama mood ɗin waƙa?
Eh, gaskiya akwai.
Kamar?
Kamar yanayi.
Yaya wannan yanayin yake? Kana da wannan yanayin a yanzu?
Eh, ina ka san yanzu misali idan ina so kamar in yi waƙa irin ta kamar yadda ka faɗa min a baya, kamar irin ta soyayya, na kan datsi lokaci kamar irin na asuba ko yamma ko kuma in ji na a bakin ruwa. Gaskiya duk zan samu kari na soyayya.
To ban sani ba Nazif, a ƙarshe saboda na san kana da abubuwan yi da dama, ba zan riƙe ka da dama da tambayoyi ba. Kana da wata kalma ko wata waƙa da kake so ko da bayan ba kai a ce a tuna ka da irin wannan kalmar ko kuma wannan waƙar misali?
Eh, akwai waƙoƙi da in baka nan zaka ji kana so a tuna su mana. Ni ina da waƙoƙi kamar na yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko bana nan idan ana sa su zan je. Akwai waƙoƙi na kuma wanda na faɗakarwa ne, wanda su ma ko bana nan idan ana yin su na san cewa abu ne wanda zai ringa tunatar da mutane.
To jama'a, da fata kun ji daɗin bidiyon nan. In kuna so ku kalla sauran bidiyon mu, to danna subscribe. Na ce danna subscribe.